Son Rai kashi na 26, wallafar Aishatu E Bagudu, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai da kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Akalla ya ɗauke su sama da awa ɗaya zaune a gabanta yana kallonta, yana jin farin ciki mara misaltuwa. Fuskar shi ya kai daidai fuskar ta, yana shakar kamshin turarenta tare da riko tafin hannunta yana massaging a hankali. Lamshe idanun shi ya buɗe a hankali, yana jin wani irin yanayi mai daɗi game da ita. Sake riko tafin hannunta yi sosai cikin nashi, yana busa mata iskar bakinsa da numfashinsa. Lips ɗinsa da ya ɗaura kan lips ɗinta ya shiga tsotsa a hankali. Kusan raba dare Dr. Jamil ya yi zaune a gabanta yana tsotsar bakinta, sannan ya miƙe ya cire mata robar drip ɗin da ya ɗaura mata, ya gyara mata kwanciya, ya sake lulluɓe ta da bargo, sannan ya shiga bathroom ya yi wanka haɗe da ɗauro alwala, yana jin wasai. Rayuwa ta masa daɗi sosai, ga shiga bebinsa a matsayin ma'aurata a nan duniya, baya jin akwai farin cikin da ya kai wannan a gurinsa. Jalabiya ya ɗauko parasol ya saka, ya ƙarasa inda abin sallah yake a shimfiɗe daga can ɓangaren dama, inda ya killace domin ibadarsa. Ya tada sallah isha'i, sannan ya zarci da nafila, yana mai sake godewa Allah bisa ni'imar da ya yi masa na mallaka masa Marwa a matsayin matarsa. Bayan ya idar da sallah, ya cire jallabiyar ya ajiye a kan kujerar sofa da ke ɗakin. Ya saura daga shi sai ƙaramin boxer ya cinyarsa, ya zo ya kwanta a bayanta tare da janyo ta jikinsa, ya rungume ta tsam yana fidda numfashi. Lafewa ta yi a jikinsa tamkar wata bebi. A hankali ya juyo da ita suna fuskantar juna cikin bacci, ta kai hannunta bisa ƙirjin shi mai cike da kwantaccen gashi. Wani irin shock ya ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsa, tamkar an jona masa wutar lantarki, yayin da take sha'awarsa ta dinga matsowa. Shiru yana kallon ƙwayar kyakkyawar fuskarta mai tsuma zuciyarsa, yayin da a hankali sanyin AC da ke aiki a ɗakin yake shiga jikinsu. Doguwar rigar da ke jikinta ya cire ya haɗe ta da jikinsa, yana jin yadda ɗumin jikinta ke ratsa lungu da saƙo na gangar jikinsa. Romancing ɗin jikinta ya dinga yi a hankali don rage wa kan shi zafi, har bacci ya samu nasarar ɗaukar sa cike da farin ciki suna manne da juna. Washe gari shine ya riga ta tashi, kai tsaye bayi ya shiga, ya yi wanka, ya alwala, ya sallah, bai takura ta ba, ya bar ta ta yi baccin ta enough, don ya san akwai gajiya a tattare da ita. Shi ma dalilin da ya sa ya yi allurar baccin a cikin drip ɗin da ya saka mata. A hankali ta farka ba tare da ta buɗe idanunta ba, jin jikinta babu komai yasa hankalinta ya tashi. Ta janyo bargo ta rufe jikinta, ta yunkura da kyar ta jingina bayanta da abun gado, ta ɗaura kanta bisa gwiwarta, ta shiga rera kuka. Jin an dafa ta yasa ta ɗago kanta da sauri, wanda ta yi zato tun jiya shi ɗin ta gani a gabanta tsaye yana doka mata murmushi, ya haɗe hannuwansa duka a ƙirji. Ya yi kyau sosai, daga ganin sa kasan hankalinsa a kwance yake, baya tattare da wata damuwa ko tashin hankali. Fuskar shi sai kyalli take, ga sajen shi kwance sun yi kyau suna zuba kyalli. Gaskiya Dr. Jamil yana da masifaffen kyau na ƙarshe da daguna lissafi. Yadda ta tsura masa idanunta ya sake tsuma zuciyarsa da gangar jikinsa. A hankali ya durƙusa a gabanta. "Come on amarya, me yasa kike kuka? Bana son ganin hawayenki, please." Aiko ta sake fashewa da wani sabon kuka don ƙara shiga tashin hankalin da bata san dalilin zuwanta gidansa ba. "Oh my goodness, oh my goodness God, my baby, why are you crying? Ki yi haƙuri, na san kukan da kike yi kina kukan rabuwa da ummanki ne da abbanki ko?" Ta galla masa harara tana cinno masa ƙaramin bakinta, sannan murya ta cike da shagwaba ta ce, "Me nake yi a gidanka di? Me kai da ni a matsayina na matar wani?" Ta yi masa tambayar tana tsura masa idanunta da ke cike da ruwan hawaye. Kama ta ya ce, "Ina gidan wanda mahaifina ya aura min ba nan ba, me nake yi a nan? Fata na Allah ya sa baka aikata wani abu da ni ba, dan gara mutuwa ta akan na aikata zina da auren wani a kaina." Ta karasa maganar tana kuka har da shishika. Muryarsa a kasalace ce, "Ki haƙuri baby na, babu abin da na miki. Idan ma na yi wani abu da ke daidai ne." Ta zaro idanunta waje tana dubansa, hawaye na gangaro mata bisa kuncinta. "Yes, ki daina mamaki saboda matsayin matata kike a halin yanzu, domin kuwa da ni abbanki ya daura auren, ni kaina abin ya zo min a bazata, sam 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 ban yi tsammanin.
Faruwar hakan ba. Daga lokacin da abin ya faru sai yanzu na sake tabbatar da cewar lallai ke ɗin tawa ce har abada. Ina son ki Marwa, ina mutuwar son ki, bana jin akwai halittar da nake matsanancin so kamar ki. Zan ci gaba da son ki muddin rai, zan riƙe ki amana. Ido kawai ta tsira masa tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da murmushin farin ciki. Bata san sanda ta rungume shi a jikinta ba, wasu sabbin hawayen farin ciki na fitowa daga idanunta. Wayo Allah, na gode maka da ban rasa masoyina mai suna ba. Wasu hawaye suka tara suka ƙara turo wasu. Murmushi kawai take tana zubar da hawaye. Shi ma kwakume ta yayi a cikinsa yana kissing ɗin duk inda ya ci karo da shi a cikinta. Dr. Jamil ya sauke ajiyar zuciya, ya rasa wani irin so suke wa juna gaba ɗaya. Ƙasar rashin ta yayi dan ya san kukan murna take kukan. Ya isa haka baby, za mu kasance tare cikin inuwa ɗaya. Ya sassauta rikon da ya yi mata yana kallon cikin ƙwayar idanunta. A hankali ya ciro hanky daga aljihunsa ya goge mata hawayen, sannan ya ƙura mata ido ya lumshe idanun shi. Ganin tsayayyun breast ɗinta, nipple ɗinta jajir da su, abin sha'awar kowane namiji. Take so jin wani iri a cikinsa, gaba ɗaya tsigar jikinsa ta shiga miƙewa. Jiya idan bai murza nipple ɗinta ba ko ya ɗan tsotsa ba zai samu kuzari a cikinsa ba. Tsura mata ido yayi a karo na biyu kafin daga bisani ya kai hannunsa saman kirjinta ya soma shafa breast ɗinta. Bata hana shi ba saboda ita kanta cike take da matsanancin kewarsa. A hankali a hankali yake murza nipple ɗinta, a tare suka limshe ido suna sauke numfashi. Rankwafowa da kansa yana busa mata iskan bakinsa, yana son breast ɗinki baby. A duk lokacin da nake sarrafa su ji nake kamar kar na daina. Harshensa ya zaro ya shiga lasar tsakiyar nonuwanta yana fitar da wani numfashi, yana jin wani irin mugun feeling from nowhere yana taso masa, yana jin tamkar wani abu bai taba shiga tsakaninsu ba. Ji yake tamkar wannan ne karo na farko da suka kaidaita da ita. Jikinsa na rawa ya kwantar da ita haɗe da ɗaura bakinsa kan nata ya shiga tsotsa kamar zai cire mata lips. A hankali ya buɗe bakinta da lips ɗinsa ta lip ɗinsa, ta tura harshen ta cikin bakinsa ya shiga tura mata harshensa. Jikinta na tsuma ta shiga girgiza masa kai alaman a'a. Ya ɗan dakata tare da zara harshensa yana duban ta. Shagwabewa shagwabewa fuskata ta yi. Ban yi brush ba di, don't worry, zan sha haka. Ya sake maida bakinsa ya cafki bakinta ya shiga tsotsa kamar ya samu sweet, yana shafa lallausar suman kanta gaba ɗaya ya kanannaɗe ta cikin jikin shi yana sarrafa ta. Babu abin da yake sai juya harshensa cikin bakinta while hannunsa na sarrafa gangar jikinta. Rigarsa ya cire ya yi filingin da ita, harshensa ta soma tsotsa cikin kwarewar da ya koyar da ita, yayin da shi kuma ya dinga tsiyaya mata miyan bakinsa yana sauke numfashi. Kai Dr. Jamil babu dama, ya iya wani abu wai shi iya kiss da iya sarrafa mace. Gaba ɗaya rudewa ta ta gigice ta sakalo hannuwanta duka wuyansa tana jin yadda bakinsa da hannuwansa ke tasiri a jikinta. To masu sauraron mu, sai mu ce ku yi manage da wannan kuma na haƙuri, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode.